Zaɓe ta amince da buƙatar Atiku na gabatar da shaidu 100 a mako 3. Bayanai sun bayyana, ku biyo mu don jin yadda abin ya kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Kotun zaɓe a Najeriya ta amince da buƙatar Atiku Abubakar ta gabatar da shaidu aƙalla guda 100 cikin makonni 3. Mai shari'a Haruna Sammani ya bayyana cewa kotun ta haɗe ƙararrakin guda uku wuri ɗaya domin hanzarta yanke hukunci. A ƙarar da ya shigar, Atiku ya buƙaci kotu ta umarci janye shaidar cin zaɓen da INEC ta bawa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kotun sauraron ƙarar zaɓe mai zama a Abuja ta baiwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar PDP a zaɓen shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, mako 3 kamar yadda ya buƙata. Kotun ta amince da buƙatar Atiku, wanda ya nemi mako 3 domin gabatar da shaidu aƙalla guda 100 da za su yi gamsasshen bayani akan cewa Bola Tinubu na APC ba shine sahihin wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa ba. Da yake karanta rahoton ƙararrakin, shugaban kwamitin alƙalan kotun, mai shari'a Haruna Sammani, ya ce jummulan shaidu 166 ake sa ran za su ba da shaida kan batun. A rahoton da Vanguard ta fitar, alƙalin ya ware wa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC kwanaki 2 ta kare kanta. Kana ya ba wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu da APC kwanaki 5 kowanne ya kare kansa. Bugu da ƙari, kotun ta yanke cure baki ɗaya ƙararrakin uku da suka ƙunshi ƙarar Peter Obi, APM da kuma Atiku Abubakar wuri ɗaya domin hanzarta yanke hukunci. Alƙalin da ya karanta rahoton ya yi bayanin cewa haɗa ƙararrakin wuri ɗaya zai taimaka wajen tabbatar da an yi gaskiya kan ƙorafe-ƙorafen, kamar yadda Punch ta rahoto. A cewarsa, bayan wannan lokaci kowane ɓangare zai gabatar da jawabinsa na ƙarshe, daga bisani kuma kotu ta sanya ranar yanke hukunci. A ƙarar da Atiku ya shigar mai lamba CA PEPC 05 shekara 2023, ya roƙi kotu ta bada umarnin janye shaidar cin zaɓen da INEC ta bawa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya jaddada cewa ayyana Tinubu a matsayin wanda ya ci zaɓen shugaban ƙasa bai halatta ba saboda saɓawa tanadin kundin dokokin zaɓe na shekarar 2022. A wani labarin na daban kuma, kotu ta yanke hukuncin baiwa Peter Obi wa'adin da zai gabatar da shaidu kan ƙalubalantar nasarar Tinubu. Mai shari'a Sammani ya bayyana jadawalin yadda zaman kotun zai gudana har zuwa ranar yanke hukunci kan sahihancin zaɓen shugaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.